Da farko mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce ya halatta ɗa ya yi wa babarsa wankan gawa ko bai halatta ba? Ya halatta, amma ba zai tuɓe ta ba. Kuma in akwai wata mace ko da ba ‘yarta ba, ta fi shi cancantar yi mata wanka sama da shi, duk da yana ɗanta. Kamar yadda muka faɗa a ƙa'idar wankan gawa, namiji ya fi cancantar yi wa namiji wanka akan macen da ba matarsa ba. Amma idan matarka ce, to ta fi kowa cancantar ta maka wanka. Idan mijinki ne, ya fi kowa cancantar ya miki wanka. Amma miji ba mijinki ba, to wannan bai cancanta ya miki wanka ba, ko babanki ne. Idan muka ce bai cancanta ba, daban da bai halatta ba. Abinda muka ce bai cancanta ba, in akwai wasu matan wanda su kuma ko da babu dangin iya ba na baba tsakaninki da su, a matsayinsu na mata sun fi mahaifinki cancantar su miki wankan gawa. An fahimci wannan? To shi ma haka a matsayinsa na namiji, duk da mahaifiyarsa ce, sauran mata sun fi shi cancantar su yi mata wanka, ko ba 'ya'yanta ba ne, ko ba dangin iya ba na baba. An fahimci wannan? To wannan shine abin da yake akwai. Mai tambaya ta gaba ya ce Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi, ina bara addu'a. To gabanin mu zo masu addu'o'in nan, bari mu tsallake. Ya ce malam assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai amfani, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, mutum ne yana samun kuɗi ba aje su yake ba, yana siyan gidaje da filaye, yana saka 'yan uwansa a gidajen kyauta. To malam, wannan gidajen da filayen sai an fitar musu da zakka? Saƙo daga mai sauraron ka Mustapha Lawan Aba, Abia State. Irin waɗannan gidajen ba a yi musu zakka, ko ba ma 'yan uwanka kake sawa ba. In dai kana siyan su ne da zummar kadara ka ajiye, ba a yi musu zakka. Ina fata an gane. Kamar gidan da kake ciki ne kake zaune da iyalanka, ana yi masa zakka? Ba a yi masa. Kamar motarka da kake hawa, ana yi mata zakka? Ba a yi mata. Amma idan sana'ar siyan gidaje kake ka siyar, ko filaye ka siyar, abin da ake ce masa da yaren zamani properties, to wannan ane musu zakka, saboda kayan kasuwanci ne, siya kake ka siyar. Amma siya a aje dan kadara, wannan ba a yi masa zakka. Yanzu mutum dan wadata yana da motar hawa ko ta kai 100, ba zakka a kanta. Dan wadata yana da gidaje ko sun kai 100, ba sai yake ya siyar ba, kawai ajiya yake, ba zakka a kansu. Illa iyaka zakka tana cikin sauran dukiyarsa da yake juyawa. Ina fatan fahimci wannan. To ballantana kuma uwa uba kai sa ma yan uwanka kake talakawa kyauta, to zakkar da mai mece ce zakkar? Ba su za a ba ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a je a karɓo zakka. Da aka je wajen mutum uku, sai aka dawo babu zakkar. Mutum na farko Abbasu dan Abdul Muttalibi, baffan Annabi, da aka je aka ce ya ba da zakka, sai ya ki bayarwa. Mutum na biyu Khalid ibn al-Walid, da aka je aka ce ya ba da zakka, sai ya ki bayarwa. Mutum na uku Ibnu Jamil, da aka je aka ce ba da zakka, sai ya ki bayarwa. Duk yan aiki sai suka zo suka gaya wa Annabi, suka ce Abbasu dai baffan ka ne, mun ce ba da zakka ya ki bayarwa. Sai Annabi ya ce amma ta'lamuna anna ammar rajuli sinu abihi? Kun bani mamaki, ba ku san baffan mutum daidai da ubansa yake ba? Yanzu ku kwa je ku ce babana ya ba ku zakka? Ko da zakka ta wajaba akan Abdul Abbas, to amma dai ba za a bi shi da ƙarfin tsiya ba, saboda ko Bahaushe ya ce wai ko mutuwa tana kunya idan uwa. Wata hikimar zance ce, ai ya kamata a bi shi da lallami da rarrashi, tunda shi kamar matsayin mahaifi yake ga Annabi, dan baffansa ne, dan uwan mahaifinsa ne. To manzo Allah sai ya faɗi wannan hanzarin na Abbas. Na biyu shine Khalid ibn al-Walid, ya ƙi ya ba da zakka. Manzo Allah ya ce amma Khalidu fa innakum tazlimuna Khalida. Shi kwa Khalid zalunta sa kuka yi ma ku ce ya ba da zakka. Mutumin da shi kullum kuɗinsa cikin hidimar addini yake, me kuke jira bayar? Khalid baya aje kuɗi, shi da ya samu kuɗin daman kawowa yake, na abinci kawai yake ɗiba. To kai daman aikin da ake so a yi da zakkar ne tuntuni kana yi, to kuma me za a zo a ce ka bayar?
Galibi waɗanda su suke ƙanƙame kuɗi su ake buƙatar su ba da zakka haƙƙinsu, amma mutumin da kullum dama in ya samu 10 iya na tuwo yake cirewa, sauran sai ya tura wa addini, to me ake jira kuma ya ba da? Haka manzo Allah ya ce ba kwa ganin shi Khalid duk kuɗinsa in ya samu a cikin harkar addini suke karewa. Daga ya ba da gudunmawar fita jihadi sai ya sai makami da kansa ya aje, sai ya sai doki ya ɗaure, aikin fa kenan. To wace zakka kuma za ku ce ya bayar? Na uku kuma shine Ibnu Jamil, ya ce amma Ibnu Jamil, shi ko Ibnu Jamil da kuke gani, fa innahu faqirun fa aghnahu Allah, talaka ne ya sha wuyar talauci, yanzu Allah ya bashi kuɗi, shi yasa yanzu yake wa Allah rowa. To ku ƙyale shi, shi kuma da Allah zai ga yadda zai yi da shi. Domin shi Ibnu Jamil din, kamar yadda malamai suke faɗa, wani mutum ne talaka ya daku, sai daga baya ya kuɗi. Kun san talaka in ya daku ya kuɗi, wai ya sha kebul ko? Da haka manzo Allah ya ce wannan sai kun bi shi a hankali, sai kun bi shi a hankali. Talaka ne kuɗi, yanzu ɓamɓaruwa kuɗi a hannunsa da wuya. Amma kuma wannan ba uzuri ba ne a wajen Allah. Wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Kamar ɗaukar fansa yake akan Allah kenan. Allah ya masa wadata, yanzu ba zai yana rama talaucin da ya sha a baya, shi ma ba zai bayar ba. To da haka dai idan mutum ya zama irin haka, malamai suka ce babu zakka a kansa. Kamar shi wannan abin da bawan Allah ya faɗa, waɗannan gidajen daman asali babu zakka a cikin ire-irensu. Duk wani abu da aka aje da sunan kadara ba kasuwanci ake da shi ba, to wannan babu zakka a cikinsa, in dai ba abubuwan da daman aje su ɗin ake yi ba sarrafa su ake yi ba. Kamar me? Kamar amfanin gona, ko ci za ka yi ko siyarwa za ka yi, in ya kai nisabin zakka shi sai kai masa zakka. Amma gida in na siyarwa ne ake wa zakka, in na ci ne, in na zama ne ba a yi masa zakka. An gane ko? Abin hawa in na hawan ne ba a yi masa zakka, amma in na siye da siyarwa ne ana yi masa zakka. An gane ko? To da ire-iren waɗannan babu zakka a cikinsu ta wata fuska, amma ta wata fuska kuma zakka tana iya bayyana. Da aka sai mutum ya kiyaye ƙwarai da gaske. To akwai mutanen da da yawa za mu yi musu addu'a. Akwai wata baiwar Allah 'yar Kano ce, ta kira ni daga Saudi Arabia, ta turo min da 15,000, ta ce 10,000 a sa asusun masallaci, 5,000 in sa mai. To Allah ya saka mata da alheri. Akwai wata baiwar Allah daga Kaduna, wata something Amina ko Binti Labdo ko Labbo makamancin haka. To sannan ga waɗanda suka san masallacinmu na Rijiyar Lemo, muna da wani masallaci shi ma sunansa Masjidul Qur'an, irin wannan shi kuma a Rijiyar Lemo, amma a can cikin lungu yake. Sai dai kuma duk da haka shi ma masallacin Juma'a ne, amma bai kai wannan yalwa ba. Kuncin masallacin da tsananinsa yana damun mu kowane lokaci. To Allah cikin hikimarsa yau Allah ya yaye mana damuwa. Akwai wani attajiri da ya rasu kwanakin baya, kila wasu sun ji mun masa addu'a, Alhaji Ira mai taya. To yayi wasiya, ya ce a cikin kuɗinsa a ɗauka a yi masa wasu ayyukan alkhairi. To yau kuwa 'yan uwansa danginsa suka zo suka same ni, inda suka sai mana gidan bayan masallacin da filin gaban masallacin. Da haka yau masallacinmu na Rijiyar Lemo insha Allah shi ma ya zama babban masallaci. Abin da ya rage mana kawai in komai notice ɗin da muka ba masu gida in sun gama sun tashi sai mu buge shi, sai kuma in Allah yadda mu samu waɗanda bayan Allah da za su zo su kuma su faɗaɗa mana gininsa, wanda mun san Allah ba zai hana ba. Fatan da muke yi, shi wannan bawan Allah da ya rasu, Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan alheri da aka yi bayan rayuwarsa ya tsinta a aljanna. Manzo Allah ya yi alkawari duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina masa gida a aljanna. Muna fatan Allah sarki ya gina masa gida a aljanna. Ubangiji ya albarkaci zuriyarsa, ya shirya masa da su, ya haɗa masa kansu, ya kare su daga dukkanin fitintunu. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutuwa ta zama hutu a gare shi. Kuma wannan shine abin da ya kamata dukkan masu kuɗi su rinka yi. In ma kana da rai ka kasa yi, to ka daure ka kuke ka yi wasiya, in na mutu a yi kaza, a yi kaza. Kuma ka samu cikin danginka waɗanda suke zaƙaƙurai za su iya tsayawa sai an cika wannan wasiyar, domin galibi ana wahala wajen cika irin wannan wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya faɗa, idan mutum ya mutu ko ya zo mutuwa, to Allah ya masa izini a cikin dukiyarsa ya ɗauki kaso ɗaya ya sadaka da shi cikin uku. Da haka in kana da maɗuɗin kuɗi, Kana iya cewa in na mutu, ɗaya bisa ukun dukiyata a yi min aikin alheri da shi. Magada sai su ga abin da ya dace, me aikin alherin. Ba dole sai gina masallaci ne kaɗai aikin alheri ba, amma dai duk da yawancin masu wadatar mu sun fi karkatuwa zuwa ga son gina masallaci. Amma a wani wajen zaka ga akwai masallacin faɗaɗa shi ake buƙata, a wani wajen akwai masallacin ruwan sha ne babu, burtsatsen da za a rinka alwala ana tsarki ana sallah shine babu. A wani wajen akwai masallacin makarantar da za kuma a karantar da al'umma yara su tashi da addini ita ce babu. A wani wajen makabarta ce babu. To duk waɗannan abubuwa ayyuka ne na alheri, kada mu dinka daƙile tunaninmu da ƙwaƙwalenmu a ɓangare ɗaya kaɗai. A wani wajen za ku ga masha Allah akwai masallatai, akwai makarantun islamiyya, akwai yalwan makabarta, amma akwai al'umma tana fama da wani ƙalubale. Ga yawan marasa lafiya babu likitoci, ga 'ya'yan talakawa sai ƙwaƙwalwar babu ko sisi. To irin wannan sai a tafi jami'o'i, sai a je a neman musu karatu mai daraja mai kima irin ilimin likitanci, sai a biya musu kuɗin. Wannan ma ba ƙaramin aikin alheri ba ne ba. Duk mutumin da suka zo suka ba wa magani ko suka yi wa tiyata ko suka warkar, sai ka samu farashi a ciki, sai ka samu kamasho. Duk mutumin da suka ƙwato rayuwarsa suka cece shi daga wata musibar rashin lafiya, kamar kai ne ka yi. Kuma duk wanda ya yi sanadiyar rayuwar rai ɗaya a wajen Allah daidai yake da ladan wanda ya raya duk mutanen duniya. Kamar yadda duk wanda ya yi sanadiyar salwantar rai ɗaya a duniya a wajen Allah daidai yake da wanda ya kashe duk mutanen duniya. Min ajali zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'an. Da haka ya ƴan uwa, kada mu yi sakaci da yi wa kanmu irin wannan aikin alheri. Sau da dama wani lokaci mutum yana da rai, son kuɗin ne a zuciyarsa, tsoron talauci ne a zuciyarsa. To amma wani idan ya ga ya zo gangarawa, to sai ka ga yana ɗan sassautawa. Wannan yana faruwa. Kuma kada lokacin da ake tafa ɗan aikin alheri sai ka rinka hango su Alhaji wane masu miliyoyi, masu biliyoyi. Daga sisi ake fara alheri. In baka iya sadaka da kwabo ba, in ka zama buloniya ba za ka iya ba. Saboda su kuɗi a al'adarsu suna yawa ne suna shiga rai, suna yawa suna shiga rai. Yanzu idan ka zo ka ga mai jarin miliyan 1, za ka ga ƙofar gidansa ba mai gadi. Amma lokacin da ka zama mai jarin miliyan 10, ba za ka iya kwana ba mai gadi ba. Me wanda yake nunawa? Kuɗin sun daɗa shiga zuciyarka, yanzu tsoron mutuwa kake kuma son kuɗin kake. Da ka yi jarin biliyan 1, sai ka ga unguwar talakawa yanzu tsoro take baka. Me zai kawo ka Rijiyar Lemo? Me zai kawo ka kaza? Sai ka ga sai dai ka shiga cikin gari, sai dai ka koma GRA Nasarawa, sai dai kaza. To su haka al'adar kuɗi suke, suna yawa ana son su, suna yawa ana daɗa ƙanƙame su, suna yawa ana daɗa rowar su. To da haka duk lokacin da ake magana sadaka sadaka, kakka raina matsayin da Allah ya baka. Da naira 10 ka da naira 20 ɗinka kake farawa, daga nan daga nan kuma har Allah maɗaukin sarki ya kai ka matsayin da ya kai ka, to sai kaga komin yawan kuɗinka kuma ba sa hana ka alheri. Amma idan ka bari kuɗi suka shiga zuciyarka, to sai kaga suna da yawa amma ba za ka iya yin mafi ƙarancin aikin alheri da su ba, ba za ka iya ba. So da haka dai wannan yake sa muke tuna da irin waɗannan bayan Allah, muna yi musu addu'a, da dukkan wanda yake ba da gudunmawa wajen ayyukan alkhairi ko a nan ko a ko ina, muna yi musu addu'a. Kuma insha Allah a kusa kusa, kamar yadda da yawan wanda suke zaune a masallacin nan, wanda suke tare da ni yanzu, suna ganin daman masallacin mu ɗakin ne da shi. Yanzu abin da muke shirin tunkara, in Allah yadda za mu fara aikin ɗora sama. Duk waɗannan taimakon da muke samu a nan za mu gudanar da su, wanda insha Allah daga gobe ma za a fara buga mana matattakalar bene wanda za a zuba, wanda insha Allah daga nan kuma za mu ɗora aiki sai inda ƙarfi ya ƙare. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa dukkanin masu taimakawa da alkhairi a duk inda suke. Allah Maɗaukakin sarki kuma mu ya ba mu ikon riƙe amanar su. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkanin fitintunu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.